Wannan rana ta Juma'a kuma ya tara mu a ɗakinsa daga cikin ɗakuna bayan ƙasa. A gurguje, huɗuba za ta yi sake tsokaci ne dangane da wata huɗuba ta da gabata da wani hadisi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana abin da zai faru a daidai irin wannan lokaci, kuma gashi yana faruwa. Hadisin, idan an tuna, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce masahabbansa, ya ce lokaci zai zo wanda yake za ku ga atharatan, wato shugabanni waɗanda suke keɓe kansu da dukiyar al'umma, su yi abin da suka ga dama, su kyautata ma kansu har ya wuce wuri, komai sun kankane, sa'annan su kuma talakawa an ƙyale su, sai wahala, sai fitina ke damun su da wahalhalu da matsaloli wanda yake Allah kaɗai sun iyakarsu. Ya ce wa umuran tunkiruna, da kuma wasu al'amurra da wanda yake ba kwa son su, ba haka kuke son su ba. To sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce addu ilaihim haqqahum, ku ba su, ma'ana su shugabannin, ku ba su haƙƙin su da Allah ya ɗora a kanku. Sa'annan wa sallallahu haqqakum, ku kuma ku roƙi Allah madaukin sarki ya ba ku naku, ya fitar maku da naku haƙƙin. A wata ruwayan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna ba'di atharatan wa umuran tunkirunaha, sai suka ce qalu ya rasulullah fama ta'muruna, me kake umartar mu a lokacin da muka samu shugabanni masu son kansu, masu kwashe dukiyan al'umma, suna fifita kansu akan jama'a? Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku ku bayar da haƙƙin da ke kanku na waɗannan shugabannin, sa'annan ku daga hannu ku roƙi Allah madaukakin sarki naku haƙƙin, tunda ba za su ba ku ba. Wannan hadisi hadisi ne mai matukan tsoratarwa, mai matuƙar tashi hankali ga wanda ya fahimta, ga kuma wanda yake yin shugabanci a zamanin nan, wanda an san duka irin nau'in shugabancin. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Daga lokacin da talakawa suka ba da haƙƙin, sa'an nan suka koma gidajensu ko suka koma masallatai suka ce ya Allah maɗaukin sarki ka karɓar mana haƙƙin mu ga hannun mutanen nan, wallahi tallahi mutanen sun shiga uku. Wannan shine daga cikin shawarwari da hasken da muka bayar a lokacin da matasa da sauran mutane suke ta tafalfasa na cewa sai sun yi zanga-zanga, sai sun yi zanga-zanga. Muka ce a'a, a tsaya akan abin da Allah ya ce da abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sa'an nan sauran aikin ba namu ba ne ba, aiki ne na Allah madaukin sarki kuma zai yi aikinsa. Yanzu dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan a lokacin da waɗannan shugabannin babu su. Tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, adalci ya shimfiɗa har lokacin da aka kawo lokacin su irin Umar bin Abdulaziz, wanda dukiya ta yawaita, mutum yana yawo da zakkan shi babu wanda zai karɓa. Yana yawo ga zakawa ne, ita ba da buƙatar ta. Ya yanzu a ce wani ya zo da zakka a masallacin nan, to wallahi ba hankali ba sai an kashe wani ko an karere wasu, saboda kusan kowa sai ya zo yana so ya karɓa, kuma ba cikin hankali za a yi ba. To gashi har abin ya zo, ko ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku je ku roki Allah madaukin sarki ya baku naku haƙƙin. Wannan gagaruman tsoratarwa ne da babban rigima ga duk shugabannin da ya zama cewa talakawa sun koma ga Allah madaukin sarki, sun fuskanci Ubangiji, suna roƙon Allah madaukin sarki ya fida musu nasu haƙƙi. Akan wannan ne huduban za ta ƙara ɗorawa akan abin da ya gabata a wancan juma'an da aka yi wa irin wannan huduba. Kun ga kamar yadda muka ambata kuma satin da ya wuce, abubuwa sun kai inda suka kai, wahala ta kai yadda ta kai dangane da yunwa ga talaka. Ba ma yunwa ba ma tukunna, ba a bar mutum ma ya zauna lafiya ba, inda yake da muhallinsa an tura shi ya zama ɗan gudun hijira, ya kama haya bai da kuɗin biya, ya koma wani gari wanda yake baya da gona, baya da kamfani, baya da sana'a, ba abin da yake da shi. Saboda haka kawai zama ne wanda yake na zulumi, mutum ya je yana ji yana gani ga 'yan yaran shi ƙanana suna kukan yunwa, wallahi ya rasa yanda, bai san yanda zai ba, sai dai ya fito ya fasa kuka a waje, saboda ba inda zai je a taimaka masa. Sa'an nan ga dukiya nan bila adadin, mutum ya tara shi da iyalansa bai san iyakansa ba. A daidai irin wannan lokacin ake sayan jirgin sama na kuɗin bila adadin, ake sayan wata irin mota ta alfarma wacce yake ta wuce misali. A wannan lokacin ne ake kaza da kaza da kaza ga sunan. Sa'an nan kuma ana ta kashe mutane, kai ka ce kamar ba hukuma a ƙasa. Wasu sun kafa gwamnati a cikin gwamnati kamar yadda muka ambata.
Kuma abun mamaki, har yanzu ba a tuhume su cewa sun yi abin da ake cewa treason ba. A lokacin da ake zanga-zanga, wasu sun ɗaga tutar wata ƙasa, duk ba mu da goyon bayan wannan, saboda me? Muna alfahari da ƙasarmu. Duk wanda ya wannan ya yi laifi, bai daidai ba. Dan girman Allah, ya aka yi da waɗannan mutanen? Ba a fito aka ce sun yi laifin da yake treasonable offense ba, laifin da yake in aka tabbatar shi daga mutum kisa ake masa. Amma ga waɗanda yake sun ɗebi wani yanki na ƙasa, su suke hukunci, su suke faɗa a ji, su suke menene, har yanzu su ba a tuhume su sun yi laifin irin wannan ba. Dan girman Allah, wannan ya dace? Saboda Allah, wannan saƙo ne na tsakani da Allah zuwa ga duk wani wanda yake da kunnen ji da bakin isarwa, ga wanda ya kamata ya ji da wanda ya kamata ya yi wani abu. Don Allah a kwatanta waɗannan abubuwan guda biyu, da ɗaga tutar wata ƙasa wanda an fito an ce ga hukuncin doka akan wannan abun, kuma mutanen nan an kama su, da mutanen da suka je suka keɓe, suka kori mutane, suka kama wani ɓangarora na ƙasa, suke yin hukunci, suke kisa, suke ɗauri, suke zubar da jini, suke karɓan dukiya, su suke komai. Amma har yanzu doka ba ta tuhume su cewa sun yi wani laifi wanda za a ƙirga shi a matsayin treason ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.